Akwai maganin sanyi ta biyu.
Kwarai kuwa.
Maganin sanyi da basu.
Kwarai.
Da biyu. Kuma wallahi yana yi.
Ina da ruwa na gwada.
Ya ta muna cewa duk wanda zai je Lagos.
Hasari mu.
Dabino maganin sanyi.
Yawwa, da basir, ulcer, typhoid.
Ulcer.
Kwarai kuwa. Assalamu alaikum maza da mata, na ku mai magana D Malam Abasu TV. Ni ne mai kawo muku dambe kala-kala daban-daban na manya da na yara ƙananu, duk wanda ka sani. Yanzu muna cikin garin Kano. Na san wayannan fuskan da wannan da wannan, kowa ya san fuskan nan, amma baka sani ba to na san za a baka labari. Salamu alaikum Junior Ramadan. Salamu alaikum Garkuwan Goji. Masha Allah. Zan so ku gabatar ma da kanku cewan ku yi wa 'yan kallo masoyanku barka da warhaka, barka da sanyi, barka da wane.
Assalamu alaikum jama'a, 'yan uwana supporter maza da mata. Ina wa kowa fatan alkhairi. Ni dai da farko suna na Garkuwan Goji. Ɗan garin Ibadan.
Gaskiya ne, garin Ibadan.
Na zo ina buga dambe a garin Kano.
Gaskiya ne. Masha Allah, Junior Ramadan. Masoya ma suna so su ji.
Assalamu alaikum jama'a maza da mata, ne muku irin fata na alkhairi.
Masha Allah. Wato dambe da ake yi na Kano gaba ɗaya.
Wannan kallon dambe da ake yi a garin Kano. Ni dai dambe nake yi, sunan jihar mu kuma ni Argungu ne.
Argungun kenan. Na birnin Kebbi.
Eh, na dawo kuma ina bugawa.
To me ya ja hankalinka ka yo arewa kuma ka zo nan jihar Kano?
Abin da ya ja hankali na nan zuwa nan Kano, saboda na ji ana Kano, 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 Kano. Shine ni ma na yi proud cewa eh, ni ma sai na zo Kano in ji yadda ake ci. Shi wannan shine ya ja hankali na na zo.
To da ka zo jihar Kano, ya kaga tsarin damben a nan jihar Kano da sauran gurare da kake yin dambe?
Gaskiya ba a cewa komai, sai dai in ce alhamdulillah, idan na ji daɗi sosai fiye da a inda nake yi can Ibadan ko kuma a wani gurin somewhere dai haka.
Zuwanka Kano an ga kana dambe da manya-manyan 'yan dambe wanda ana tunanin kamar ba za ka iya kama su ba ma. Me ya baka ƙarfin gwiwar kama waɗannan manyan 'yan dambe kana dambe da su?
Zuwa saboda abin da ya bani ƙwarin gwiwa, saboda ni fa na sa ran ni abin da na sa wa nawa a rai, dambe na fito ko da wa ta haɗa ni zan yi. Faɗuwa guda ce, in zan faɗi ni ma na san wataran dole zan yi gudu.
Da ka zo Kano yanzu kisa nawa ka yi?
Na yi kisa uku.
An kashe ka?
Eh, an buge ni sau ɗaya.
Ya ka ji kisan da aka yi maka, wani iri ne?
Gaskiya tun da nake dambe ba a taɓa min wannan kisan ba sai da na zo nan garin.
Waye kashe ka?
Dogon Bahagon Zayyanu.
Dama kuna dambe da shi ko kuwa farkon dambe ku kenan?
Muna dambe da shi. Yanzu kisa takwas na mai a wadda na mai yanzu a nan.
A karama kenan?
Na rama.
Da wanda kai masa da wanda ya maka, wanne ya fi muni?
Kai, gaskiya tawa wadda na mai tafi muni.
To amma da kisan da ya maka ce tun da kake dambe ba a taɓa ma irin wannan kisan ba.
Tun da nake ba a taɓa, ban taɓa dambe aka buge ni aka ɗaga aka ɗago ni na daɗe ban dawo ba irin wannan.
Garkuwar Goje, ainihin ka ɗan wace jiha ne kai?
Ni ainihi na ɗan Ibadan ne.
A jihar Lagos kenan muna iya cewa?
Eh, ina jihar Ibadan.
A nan aka haife ka ko zuwa kai?
A nan aka haife ni.
Me baka sha'awa da wasan dambe ka shiga dambe?
Kawai ni a rayuwata na taso kawai dambe tana burge ni. Shi ya sa kawai na yanke shawarar zan shiga dambe.
Kana zuwa kallo ne?
Gaskiya ban zuwa kallon dambe.
A me kake ganin damben har ya baka sha'awa ka ce bari ka shiga?
A waya nake kallo. Don tun farko ma ainihin sana'ata ba dambe ba ne. Solo nake yi da.
Ɗan rawar solo ne da?
Da solo nake.
To, a kayi ƙoƙari. To muna godiya Garkuwar Goje. To masu kallon mu, gashi na dawo kan muna iya cewa Junior Ramadan. Wasu kuma suna ce maka ƙanin Alasan, an ce ka yi kama da Alasan. To bari mu fara da Junior Ramadan, ɗan wace jiha ne?
Jihar Kebbi. Buɗe bakinka sosai to.
Ni ɗan Kebbi ne.
To aka ce yan Kebbi mafi akasari Guramaɗa ne, ya aka kai aka same ka a Jamus?
Gaskiya ka san kowa da ra'ayin shi. Ni kawai ra'ayina Jamus ne ke so in buga dambe. Dan saboda ita ta burge ni. Mai gidana na gan shi kawai. Tun ma ina makaranta ma kawai na yarda da shi. Kuma na gan shi, shi Jamus yake bugawa.
Waye mai gidanka a dambe da? Eh?
Ɗan almajiran Balangada shi ne mai gidana.
Ɗan almajirin Balangada.
Eh.
To ya aka ga Junior Ramadan ba a taɓa ganin ka a, ina iya cewa arewa ba ma, ko ka taɓa zuwa nan arewacin Najeriya misali?
Gaskiya ban taɓa zuwa Kano ba. Abin da ya kawo ni Kano, na ji ana faɗin jami'a, jami'a, jami'a. Ba duk kowane ɗan dambe ke iya tsayawa jami'a ba. Shi yasa na ce to gaskiya ni na ji ana faɗin jami'a nan, bari in zo in jarraba in ji ko zan iya tsayi ko ba zan iya tsayi. Sai gashi kuma na zo kuma Allah yana ɗaukaka ni kaɗan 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 kaɗan. Sai gashi ma na zo waɗanda ba na dambe da su sai gashi ina dambe da su. Sai ga yanzu ga gaba ɗaya yadda nake jin iskar nan na hura mun da ko da wa da wa ne a gama ta. Normal ne in Allah ya so ya yarda ni a ƙuduri na kawai da na taka na buge ni. Sai dai kawai ta zuwa dambe ka san ita dambe ba abin da ya ja.
Me ya ja hankalinka ka zama Junior Ramadan? Aka canza ma suna zuwa Junior Ramadan.
To, abin da ya ja hankali na ni dai kawai Allah ya gani ina yin shi ne, ina son shi kuma ina son shi ga zuciyata.
Magana sosai.
Dan saboda tun kafin ba taho na yi ƙudurin da in Allah ya so ya yarda ko shi ko Autan Mamman ko Alhassan sai na samu mai gida ɗaya daga cikinsu. Sai kuma Allah ya ƙaddara sai na zama yaron Ramadan.
Ya kake ji da ake kiranka cewa ka yi kama da Alhassan?
Wallahi Allah ina jin daɗi kuma sosai yadda ba ka tunani. Aka ce wa na yi kama da Alhassan. Wani ma in ya gani ina tafiya yana baya sai ya kira ni daga Alhassan. Zan ce a ai ba shi ne wannan. Ya sai ya ce wallahi na yi kama da shi sosai. Sai ya ce ai
Ya tsarin damben Kano da sauran wurare da ka zo baka ji abin daban ba?
kai wannan kuma ai na ji bambanci sosai. Dan saboda damben Kano da damben wani wuri ba ɗaya ne ba ma. Akwai bambanci sosai sosai. Dan saboda ita damben Kano idan ka zo Kano bayan ka gama dambe sai ka je an baka training. Shi kuma wani wasu wurare in ma ka je wurin damben ka gama dambe ba mai bincikar ka ma in ma ba wai ka zo wurin dambe ba a lokacin dambe ba mai ko maganar ka. Baya tambayar ka ina ka je ina ina.
Da ka zo Kano, an ganka kana kama kowa ma baka san su ba ne wanda kake kamawa aka ga kamar ka kamo babba ka yi dambe da shi.
Wallahi cikinsu ba wanda na sani, ba wanda na taɓa dambe da shi. Kawai dai zuciya ce irin ta kawai.
Baka tsorata ba wajen yin cewa wannan babban ɗan dambe ne amma gashi kawai ka je ka kama shi kun
A ba ko kaɗan. Ni a buri na ma da na taka na buge shi sai dai kawai zuwan dambe.
Yanzu da wa da wa kake hari wanda kake tunanin kana jiran ku yi dambe da su a manyan 'yan dambe da suke Najeriya?
Manya da dama ma gaskiya. Akwai waɗanda na ga da dama sun buge min mai gida. Kuma ina hari a gabansu. Kuma ina burin Allah ya haɗa ni dambe da su lafiya. Ka gani ni dai na farko best ina son in buge Garkuwar Cindo. Na biyu,
Garkuwar Cindo fa?
eh,
Ka san Garkuwar Cindo kuwa?
na san shi sosai, na san shi mana. Ina ganin shi amma ai ban
Kana da hope kana ganin za ka iya buge Garkuwar Cindo?
tabbas Allah ya haɗa mu da shi ni dai a ganina zan iya buge shi sai dai kawai tuwon.
Wannan ɓangaren Guramaɗa kenan, ɓangaren kudu fa?
Ɓangaren kudu Bahagon Ali Kansila shi ma ina son in haɗu da shi.
Babban ko ƙaramin? Bahagon Ali Kansila biyu ne.
Babban nake son in haɗu da shi. Ai shi ƙaramin mun yi dambe da shi ba ɗaya ba. Babban nake son kuma Allah ya kuma haɗa ni da shi. Shi ma in Allah ya yarda da yardar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun taka da yardar Allah sai dai kawai in ban gani shi.
Ga muna iya cewa na ji ana maganar nan kuma ana cewa za a sake siyan ka ka zama a shagon Alasan. Ya kake abin zai yiwu kuwa?
To zan ce zai iya yiwuwa kuma zan ce kuma ba zai iya yiwuwa ba. Dan ka san abin daga Yesu ne. In ya yarda ya ban mai kuma zan iya komawa kuma in bai yarda ba kuma zan iya zama.
Ya kake ji a ranka da ake kiran ka ƙanin Alasan?
Wallahi ina jin daɗi sosai. Wani ma in ya kira ni ya tambaye ni sai in ce wallahi yayana ne uwan mu guda uban mu ɗaya amma shi ma.
To muna godiya masu kallon mu. A taƙaice kenan yadda muka tattauna da waɗannan zaratan matasa 'yan dambe na ɓangaren arewa.
Waɗanda yanzu dai suna cikin matasa, muna iya cewa masu tasowa. Don haka ku ci gaba da biyo mu domin jin za mu sake tattauna da su nan gaba. Assalamu alaikum, muna muku sallama.
Kuma akwai maganin sanyi ta biyu.
Kwarai kuwa.
Maganin sanyi da basu.
Kwarai.
Da biyu. Kuma wallahi yana yi. Ina da ruwa na gwada. Ya ta muna cewa duk wanda zai je Lagos.
Asari mu.
Dabino maganin sanyi.
Yawwa, da basir, ulcer, typhoid.
Ulcer.
Kwarai kuwa.